Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
A makasudi shi ne a isar da sako zuwa ga magoya baya da tunatarwa akan alkawari da kuma muhimmancin alkawari. Kamar yadda kowa ya sani, mai girma gwamna a daidai wata gaba ta cikin wannan gwamnati tashi ya nemi kusan dukkan shugabanni na jihar Zamfara domin ya jawo su zuwa ga haɗin kai wanda yana ganin shi ne zai kawo zaman lahiya a cikin jiha. A kuma ɓangaren mu na ita wannan jam'iyya ta APC ya ansa wannan kira da shi mai girma gwamna a wannan lokaci, inda an kai sulhu kuma kowa ya amince cewa za a goya ma juna a baya da dukkan zaɓuɓɓuka da za a yi na wannan shekara ta 2023. To alhamdulillah an kawo ga wannan gaba, shine muka kira dukkan masoyanmu a wannan jiha, ƙananan hukumomi 14, domin na farko mu tunatar da su girman alkawari. Kasancewa a addininmu ya yi tanaji na musamman akan alkawari da kuma cika alkawari. So mu tuna musu da wannan. Sannan mu tuna musu da cewa lokacin cikon wannan alkawari yanzu ya yi, domin ranar Asabar mai zuwa za a zaɓi shi mai girma gwamna a matsayin gwamnan jihar Zamfara kashi na biyu. Sannan akwai 'yan majalisunmu guda 24 wanda za a zaɓa. To mun kira magoya bayan mu gaya musu cewa lokacin wannan alkawari ya yi. Don haka nan muna kira gare su da kwansu da kwarkwata su su hito ranar Asabar su zaɓi shi mai girma gwamna da wannan 'yan majalisu guda huɗu, ba tare da la'akari da abin da ya faru baya ba ko yake faruwa yanzu ko kuma wani yake tunanin abin da zai iya faruwa gobe. Saboda shi alkawari to abin cikawa ne kuma abin tambaya ne. Don haka nan ba za a tambaye ka ko wani ya cika alkawari ba ko bai cika ba. Abin da za a tambaye ka, kai ka cika naka ko baka cika ba. Sannan abu na biyu, zaɓen gwamna yana da muhimmanci sosai, ya ninka a muhimmancin zaɓen sanatoci da 'yan majalisu na tarayya. In aka masa dogon tunani, ya wuce amfanin zaɓen shugaban ƙasa ga al'ummar jiha, domin su al'ummar jiha a cikin jiha suke rayuwa. Sannan ita gwamnatin jiha ita ce take ɗauke da su, kama daga harkokin tsaronsu, noma, walwalarsu, hanyoyinsu, shan ruwan sha, harkokinsu duka sun ta'allaka akan gwamnatin jiha. Shi yasa lokacin da an kai zaɓen sanatoci Asabar da ta wuce waccan, da kuka tambaye ni 'yan jarida, na gaya muku yau ana zaɓen marayu ne. So wani ɗan jarida ya tambaye ni wa an maraya, ni ce waɗanda za a zaɓa yau a matsayin 'yan majalisar tarayya da na dattijai, to marayu ne za a zaɓa. Ran Asabar 11 ga wata ran ne za a zaɓi ubansu kuma uban kowa. Idan aka zaɓi gwamna, to duka kowa ya ci. Idan aka yi rashin arzikin da Allah shi kare mu, kujerar gwamna ta kauce, to duk wanda an ka zaɓa a ranar na maraya ne an ka zaɓa, domin bai iya ɗaukar ɗimbin magoya baya da suke nan, bai iya samar da abubuwan da suke buƙata. Gwamna shi ne zai iya ɗaukar su, a naɗa wasu SA, wasu SSA, wasu kwamishinoni, wasu gashi nan mukamai daban-daban. Gwamna shi ne zai iya ayyuka na raya ƙasa, shi ne zai iya yin titi, sanata bai yi, ɗan majalisa bai yi, shi ne zai iya ba da ruwan sha, shi ne zai iya tabbatar da tsaro. Abinda kawai sanata yake iya yi, yana iya taimakawa a matakin gwamnatin tarayya ya kawo wasu ƙudurori da sauransu, waɗanda wasu ma ba dole ba ne a idar. So zaɓen gwamna wajibi ne. So ina kira kuma ga dukkan magoya bayan mu da su lunka abin da sun kai a wancan zaɓe, domin wannan zaɓen to ya fi muhimmanci gare mu da rayuwar al'ummarmu da kuma zaman su lafiya.
So wannan shine makasuda abin da sa yau mun yi, gobe ma za mu yi insha Allahu, jibi ma za mu yi. A yau mun yi da magoya bayan mu na ƙananan hukumomi a 14. Gobe an Allah yadda za mu yi da mu ma abokan haɗakanmu waɗanda mun ka haɗu mun ka cimma wannan yarjejeniya da kuma a sa hannu bisa sulhu da mai girma gwamna kira wancan a lokaci, shine ƙungiya su Malam Aminu Jelani. Za mu yi zama da su, su ma za mu yi kira irin wannan gare su. Ranar Asabar insha Allahu za mu yi zama da ƙungiyoyin musamman da wajen 200 wanda muke da su a dukkan waɗin jihar Zamfara. Su ma za mu gaya musu wannan, sannan za mu kira gare su, musamman su da yake matasa ne tsaban su tsuntsa. Za mu kira da su hito su agaza su taimaka su tabbatar da cewa an yi waɗannan zaɓuɓɓuka cikin ruwan sanyi, kuma dukkan wani wanda zai kawo wani tashin hankali a cikinsu su tabbatar da basu ba shi dama ya yi wannan abu ba, domin mun ga abubuwan da sun ka faru lokacin wancan zaɓen a inda wasu sun ka tauye zaɓe sun ka hana shi gudana. Wannan cutarwa ne ga al'umma gabaki ɗaya, domin ƙuri'ar da an ka samu daga jiha to tana da tasiri ga irin kulawa da mai girma shugaban ƙasa zai yi ma al'umma. To amma dai alhamdulillah duk da haka mun samu cikakkiyar nasara. Shugaban ƙasarmu ya samu cikakkiyar ƙuri'un da ya kamata ya samu domin ya ci jihar Zamfara. Amma yanzu na gwamna, to muna son bi iznillahi a lunka abin da ya faru. Sannan inda aka samu tangarɗa da wani rashin fahimta duka, muna fatan Allah ya ganar da duka mutane su gane cewa alƙawali abin tambaya ne, alƙawali abin tambaya ne, kuma za a tambaye su. Don haka nan su cika alƙawallansu.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.